Alƙur'ani yana da manya-manyan haƙƙi a kanmu guda uku ne. Duk wanda yake da son ya amfana da Alƙur'ani zai yi su duka, ba zai yi ɗaya ya bar ɗaya ba. Na farko, Allah ya saukar da shi ne liyuta'abbada bi tilawati. Na biyu, liyutadabbara fi ayati. Na uku, liyu'mala bi ahkami. Kowane ɗaya daga cikinsu haƙƙi ne akan duk wanda ya karanta Alƙur'ani ko ya alaƙa da Alƙur'ani ya sauke wannan haƙƙin. In bai haka ba kuwa, zai zama cikin waɗanda za su yi nadama a ranar ƙiyama akan cewa wato kamar ya yi hijira wa Alƙur'ani.
Subhanallah.
Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Abu na farko shine a riƙa karanta shi. Allah ya yi umarni cewa a ta karanta Ƙur'ani. Wannan kuma ba tare da iyaka ba. Idan aka zo watan Ramadan, cikin magabata akwai masu yin sauka ta Alƙur'ani a cikin kowane kwana 10. Akwai masu yi a ciki, kaga za su sauke sau uku kenan. Akwai masu yin sauka a cikin kowane kwana 7, za su yi sauka huɗu kenan. Akwai masu yin sauka cikin kowane kwana 3, za su yi sauka 10 kenan. Akwai masu yin sauka kowace rana, za su yi sauka 30. Gwargwadon ɗaƙa da dama da lokaci da Allah ya ba mutum, ya yi amfani da wannan dama ya karanta Alƙur'ani iya gwargwado yadda zai iya. Allah ya yi umarni ya ce a yi ta karanta Ƙur'ani, to ballantana kuma a cikin watan Alƙur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Don haka Allah ya umarni ya ce mu ta karanta Ƙur'ani. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Wa umirtu an akuna minal muslimina wa an atluwa alquran. Innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salah. Alladhina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawati. Don haka haƙƙinsa akan mu da aka bamu shine mu karanta. Abu na biyu shine ba kawai mu karanta ya wuce ba. Ya zama harshen mu yana faɗa, ƙwaƙwalwar mu kuma tana aunawa. Shine at-tadabbur. Ƙwaƙwalwarka da zuciyarka suna alaƙa wajen tuna me kake karantawa da kuma tasirantuwa, wanda shine asalin manufar wannan shirin. Ta yaya za ka tasirantu da abin da kake karantawa? Idan mutum yana karanta novel mai labarai na tatsuniya, ya san wani ne ya rubuta kuma ya san ƙarya ne, amma za ka iya gani yana hawaye. Wani yana kallon drama ko wani fim a talabijin, za ga abun ya sa jikinsa yana jin tausayi waɗannan da yake gani. Waɗannan characters ɗin da yake gani duk ya san su, ya san kuɗi za a ba su, don haka suna gamawa inda za a nuna maka sirrin fim ɗin za a gane, amma za ga mutum zai iya. To abin da kuma gaskiya ne wanda da gaske kuma maganar Allah, me zai hana shi mutum ba zai iya kuka ba? Ina jin mamakin mutumin da zai ce wai shi bai taɓa yin kuka akan Ƙur'ani ba. Wallahi da gaske ne.
Kuma yana san ma'anan, yana jin ma'anan.
Akwai mutum da yawa da zai iya yana ji, amma idan Allah bai bashi baiwar da zai iya samun wannan tadabbur ba, ba zai yi kuka akan Ƙur'ani ba.
Subhanallah. La hawla wala
Amma zai iya kuka akan yayi asarar ɗansa, yayi asarar ƴarsa, yayi asarar kuɗi, yayi asarar ko bai da lafiya, zai iya kuka. Amma ba zai kuka akan abin da rashinsa ya fi ciwo tsanani ba. Rashinsa ya fi rashin masoya da dukiya tsanani ba. Don haka Alƙur'ani lalle lalle ya kamata ya zama muna bashi haƙƙin tadabburi. Afala yatadabbaruna alƙur'an? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a cikin in yana magana a cikin Alƙur'ani, ya kamata mutum ya riƙa yi kamar yana ji yana magana ne. Saboda lalle da gaske maganar Allah ɗin ce. To sai mutum ya riƙa ji kamar da shi ake. Lalle zai iya sa mutum ya yi kuka.
Subhanallah.
Saboda haka ya kamata a ce mu yi wannan. Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Afamin hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakun wa la tabkun wa antum samidun. Haka lalle Alƙur'ani tadabburinsa, kaiwa umƙi a ciki, shine mutum ya karanta har ya isa shi ya kuka, saboda da gaske duk wanda ya kuka akan abu ya ka tabbatar da gaske ki, shi ma ya san da gaske ki.
Gaskiya ne.
Kuma mutum ya koya wa kansa yadda in zai wannan zai yi a ɓoye ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa cikin mutum bakwai alladhina yuzilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu, akwai rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Ka karanta Alqur'ani a ɓoye ko a asirce ko a bayyane, inda ba kowa a wurin, kana ƙoƙarin tadabburi har ya iya sa ka ji ana magana akan azaba ka ji kamar da kai ake, kai kuka. Ka ji ana magana akan waɗansu laifuffuka ka ɗauka kai kana ciki, kai kuka. Ka ji ana magana akan rahama ka yi fatar ka samu har kai kuka. To wannan shine haƙƙi na biyu. Abu na uku shine ƙoƙarin yin aiki da abin da muka karanta kuma muka fahimta har muka yi tadabburinsa. Allah Maɗaukin Sarki ya saukar da wannan Alƙur'ani, manufar ita ce a yi aiki da abin da yake ciki, ba kawai a karanta ayoyin ba. Don haka wannan haƙƙi shi yake bambanta wanda ya karanta da gaske da wanda ya karanta don wasa. Wanda ya karanta da gaske zai sa shi ya yi aiki da abin da ya ji an faɗa. Don Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar ne saboda abin da ya saukar ɗin, to mu riƙe shi, fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim. Kuma walladhina yumassikuna bil kitab wa aqamus salah, kaga aiki kenan.
Ƙwarai da gaske.
Inna la nudhi'u ajral muslihin. Mutum ya ɗauki Alƙur'ani ta dukkan ɓangarori na addini da na rayuwa. Ya yi ƙoƙari Alƙur'ani ya gyara masa addini. Kaga sallah ita ce ramzi na addini da tafi komai fito da shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda baya da shi, babban bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah. Inna la nudhi'u ajral muslihin, shi kuma ƙoƙarin gyara akan kowane al'amari. Don haka in mutum yana siyasa ya tasirantu da Qur'ani da alladhina yumassikuna bil kitabi wa qamu inna la nudhi'u ajral muslihin. Idan kasuwanci mutum yake, Alƙur'ani ya tasirantu a kansa ta yanda zai zama yayi kasuwancinsa irin yadda zai samu yarda Allah. Idan wata sana'a ce ke, ya riƙe amana, ya kula da alkawari. Idan makaranta yake yi, yayi karatu ba tare da ha'inci ba, ba tare da satar jarabawa, ba tare da kasala ba. Idan malami yake, ya karantar cikin jin tsoron Allah, cikin ƙoƙarin ganar da mutane. Kowane irin ɓangare mutum yake na rayuwa, al-islah ya zama shine asalin manufarsa, amma ba islahi irin na baki, irin na munafukai ba. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.